Ya kamata al'umma mu gane muna da haƙƙi da za mu bibiyi dukkan wani aiki da gwamnati take bayarwa. Mu sani cewar akwai hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke yin jagaba don bibiya da ayyuka na kwangila ko ayyuka da gwamnati ta bayar don tabbatar da ingancinsu da kuma tabbatar da cewar an yi su. Har ila yau, wannan majalisa da ake yin kasafi, al'umma suna da damar da za su iya bibiya su tabbatar da cewar abin da aka rubuta ko kuma aka fitar a kasafi, an fitar da kuɗin, kuma ga wanda aka bawa, ga wanda aka bawa kwangilar, ga aikin da aka yi, a tabbatar an yi shi, a tabbatar an yi aiki mai inganci. Ba wai mu zuba ido muna gani ana cewa an yi kasafi ko kuma an cire kuɗi ko kuma an yi aiki ba tare da an yi aikin ba. Mu sani cewar ƙungiyoyi da dama a shirye suke, musamman wannan ƙungiyar ta RoLAC, a shirye suke da su bibiyi dukkanin wani aiki da aka bayar wanda za a je ko an fitar da kuɗinsa amma ba ya aikin ba, ko kuma a ce an rubuta an cire kuɗin ko an ba ɗan kwangila ya cinye ko kuma an raba. Ƙungiyar na yin jagaba don ganin an magance waɗannan matsaloli. Jama'a, mu sani muna da haƙƙi don bibiyar dukkanin al'amura da ake yi domin kuɗinmu ne, al'ummarmu ce, mu ake yi don mu. Saboda haka bai kamata a ce mun zuba ido mun tsaya mun yi kurum ba tare da muna bibiyar haƙƙinmu ba. Jama'a, mu kiyaye, sannan kuma ba waɗannan ƙungiyoyi haɗin kai na yadda za a magance cin hanci da rashawa tare da tabbatar da cewar an yi mana aiki mai inganci wanda za mu mora a nan gaba har na bayan mu masu mora. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.